Sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta gamu da ƙalubale tun daga bayyanarsa.
Allahu akbar.
Ba abin da ba a gaya masa ba, ba irin taron dangi da ba a yi masa ba. A ce Muhammadu ya zo yana raba ‘ya'ya da iyaye, yana raba maza da mata, yana raba kai, ya zo da sabon addini. Duk irin dai abin da ka san ana gaya wa Ahlus sunna a yau, haka aka gaya wa mai sunnar tun a da.
Allahu akbar.
Kuma daman ya faɗa: Bada al-islamu gariban wa sayaudu gariban kama bada'a fatuba lil ghuraba. Musulunci baƙo ya fara, ana ƙinsa. Sunna baƙuwa ta fara, ana ƙinta, ana ƙin mai ita. Kuma manzo Allah ya ce za ta sake komawa baƙuwar a ƙarshen zamani. Sai ya ce madalla da baƙi, ma'ana Ahlus sunna.
Allahu akbar.
Sai sahabbai suka tambaye shi, ya sifar waɗannan baƙin take, ta yaya za a rinka gane su? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: nasun qaliluna salihun fi nasin kathirin mai ya'sihim aktharu mimman yuti'uhum. Mutane ne yan kaɗan amma sun tsaya wa gaskiya cikin mutane da yawa, kowa da su yake faɗa. Ɗan Shi'a da sunna yake faɗa, ɗan ɗariƙar Tijjaniya da sunna yake faɗa, ɗan ɗariƙar Ƙadiriya da sunna yake faɗa, ɗan gargajiya da sunna yake faɗa, ba mu'tazile, ba khawarije, ba jahame, ba ba ba. To haka 'yan tatsi ne, 'yan Kala Kato, ƙananan arna, dillalan arna, kafir kafir, namijin kafirin da ba kafiri ba ya fi kafiri kafir.
Allahu akbar.
Wato duk lokacin da irin waɗannan abubuwa na alamomin tashin alkiyama suke bayyana ga mai imani, duk da zai ji ba daɗi, amma hakan sai ya daɗa ƙara maka imani da gaskiya da riƙo ƙanƙam da tafarkin manzon Allah da kuma sallama masa.
Allahu akbar.
Irin abin da muminan farko suka yi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da ya furta da bakinsa mai albarka, bakin da baya faɗan son zuciya, ya faɗi bayyana 'yan tatsi ne, 'yan ƙalaƙato masu cewa su 'yan ƙur'ani ne zalla.
Allahu akbar.
A hadisin al-Miqdam ibn Ma'adi Karib, hadisin da Tirmizi da Ahmad da Ibn Majah da wasunsu suka rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: yushiku ayyaka udar rajulu ala arikatihi. Ya kusata za a yi wani zamani kaga wani shirgegen ƙato ba mai shi ya zo ya bararraje akan kujerarsa. Yuhaddasu bi hadisin min hadisi, a zo ana gaya masa wani hadisi daga cikin hadisai na, fa yaqulu, sai ka ji ya ce: bainana wa bainakum kitabullahi, mu ba ruwanmu, tsakaninmu da ku littafin Allah, Qur'ani zalla. Fama wajadna fihi min halalin istahlalna, duk abin da muka samu na halal a Qur'ani ya ishe mu. Wa ma wajadna fihi min haramin harramna, duk abin da muka samu na haram a cikin Qur'ani ya ishe mu. Sai manzo Allah ya ce: ala, ku saurara ku ji, inna ma harrama rasulullah misla ma harrama Allah. Duk abin da manzon Allah ya haramta daidai yake da wanda Allah ya haramta.
Allahu akbar.
To kaga ga dukkan mai imani, duk da ba zai so wannan fitina ba, amma za ta daɗa tabbatar masa da cewa lallai manzon Allah annabin gaskiya ne.
Sallallahu alaihi
Irin abin da ya faru ga sahabbai lokacin yaƙin Ahzab, kafin a zo gwabzawa a filin Ahzabu, annabi ya gaya wa sahabbai za a yi. To shine lokacin da sahabbai suka ga jama'ar Ahzabu sun zo, sai suka daɗa.